Na gani, muminai na gani. In kuma an je kiyama, Allah ce saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sannan kuma za a juyo muku da wannan kyawawan aikin naku ya zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku gan shi quraratan ranar tashin alkiyama, ku yi alfahari da shi. Allah yana son irin wannan. Man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Wannan aya tana mana kaman menene? Ta'arif ga wanda zai yi aiki dan neman yardan wani ko dan duniya ba dan lahira ba. Kaman Alkur'ani na so ne nuna mana kai gafalalle ne, kake neman abin da za ta kare, wanda ambatan kan ma ya kare. Ga wanda bai karewa kuma ambatan bai karewa, shi ya fi kamata ka yi ka nema wanda zai haɗa maka guda biyu. Allah ka samu dace.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين شهداء بالقسط ولا تكونوا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo da mu, ya ku al'ummar duniya, ku zo ga wani ƙanuni, wata wani dokan Allah guda ɗaya wanda zai bayar, in ya baku zai zama muku alkhairi duniya da lahira. Shine mene? Iqamatu shahadati lillah, watan tsaida adalci da yin shaida dan girman Allah. Kenan anan ku lura da kyau, Alƙur'ani ya kira muminai, bai ce dukan mutane ba. Me yasa? Saboda musulmi su ne aulan nasu da su zamo irin wannan, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance amintacce ne, wanda waɗanda ba musulmi ba sun kira shi aminun. Sannan wanda ya zama mishi mai mishi wahayi, shi mai kawo masa wahayi, shi ma amintacce, muta'in thamma amin. To kenan ya kamata al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min babi aula su zama su ne aulan nasu bil amana wal adala. Allah yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillah. Allah yana gaya mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku zamo ku ne qawwamin, watan wanda suke tsayawa ba ji ba gani akan yin adalci. Wannan idan muka ɗauka min nahiyatu sina'atu sarfiyya, za mu ga wannan bai ce ƙa'imina bil qisti ba. Misali, a wani wajen za ka ji ana magana akan ƙa'imin, amma me yasa Alƙur'ani ce qawwamin? Qawwamina ala sighatil mubalagha, watan masu yawan dagewa da jajircewa akan adalci. Adalcin nan Alƙur'ani zai gaya mana, wala ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi, wajen tsaida adalci da shaida lillah, ga Allah. Wannan lam lil jari wal majrur wanda ya shiga lafzul jalala, ay limardatihi, dan neman yardan Allah. Walau ala anfusikum, shi adalci da shaidan nan nagari koda akan kanku ne. Shi ko dan adam ittifaqi ya fi kowa san kan kanshi, domin rai tana ciki. Zaka ga zai iya gabatar maka da komi, amma duna nafsihi. To Allah ya ce walau ala anfusikum, koda akan kanku.
Idan abu ya zo a gare ka, ka faɗa abin da yake kanka. Wannan shine cikakken imani kuma cikakken abin da Allah ya umarci bayinsa da shi. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, ko kuma a'a, ku faɗi gaskiya, ku yi adalci ko da akan iyayenku ne. Ya za ku yi adalci akan iyaye? Shine abinda na wani ya shiga hannunsu, ku faɗi cewa ba nasu bane, a'a, na wane ne. Ko kuma abinda aka jingina musu ba daidai ba, ku faɗi cewa a'a, yin haka ba daidai bane, domin iyayen namu ne, ƙila ba a fuskantar musu da abin yadda ya dace ba. Walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin, ko kuma mazumuntanku waɗanda suke kusa da ku, wanda suke su ne aqrabun nasu ilaikum. Allah, Alquran azim jiddan. Allah ya ce kunu qawwami, masu jajircewa, ko da yaushe sifanku kawai adalci da tsayi da gaskiya, al'umman Annabi Muhammad. Sannan walau ala anfusikum, ko da ko gaskiyan nan na kan kanka, kai ayyuhal mukhatab, wanda ake magana da shi, ummatul ijaba. To idan Alqur'ani ya zo ya ce walau ala anfusikum, ya za ka yi kai adalci akan kanka? Shine abin da yake gare ka, ka faɗi gaskiya ko da ya saba masarranka. Gaskiya akan kanka ko da ya saba masarranka. Kunu qawwamina bil qist shuhada, kunu qawwamina bil qist shuhada walau ala anfusikum aw walidayn. To me yasa aka ambaci walidai? Saboda su ne ahabbun nasi ilaik, mafi soyuwan mutane. In ka cire ɗan adam, kana cire musamman wanda bai riga ya zamo yana da far'ul waris ba. Menene far'ul waris? Zuriya. Kana cire kanshi, zaka ga iyayen shi ne, su ne ahabbun nasi ilai, mafi soyuwan mutane. Saboda me? Allah ya wajabta mishi albir akan waɗannan. Ka gani? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Kaga Allah sultanul hukumi ya zartar, karka bauta ma kowa, amma yana gama wannan maganar ya ce wa bil walidaini ihsana, ka kyautata ma iyaye, saboda Allah ya san su ne mene? Aulan nasu ilai wa ahabbun nasu ilai. Kenan ko ga komin kusanci a walau ala walidain aw wal aqrabin, al aqriba fa, saboda su ne mafiya kusa, su ne kuma galiban wanda kake nuna kabilanci da ta'assubanci, tribalism da komi ya fi ga 'yan uwanka na jikinka. To idan Alƙur'ani ya ladabtar da kai gaskiya a kanka, gaskiya akan iyayenka, gaskiya akan 'yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma dangi ɗaya ko jini ɗaya ko lu'ammai, kowane ne, a tsaida da adalci, a faɗi gaskiya a kan shi. Kun ga yayi maganar shauran mutane. Wannan Alƙur'ani yana ce maka ne ka ɗauka, bi ma'ana ka ɗauke shi bil mene? Talmih. Kenan min babi aula ka faɗa akan wani ba waɗannan ba. An gane? Kun ga yadda Alƙur'ani ke kiyamu. Me yasa Alƙur'ani wani galiban Ƙur'ani kan dage akan bayanin mutum ya zamo mai gaskiya? Saboda yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma annabawan Allah ɗamara da shi. Ba a taɓa annabi maƙaryaci ba, ba wai maƙaryaci ba, ya yi ƙarya, ba a taɓa ba. Ba a taɓa annabi mai ƙarya ba, sai dai in yayi abin da kai a fahimtanka wanda baka fahimta baka ɗauki irin wannan. Misali kamar annabin Allah Annabi Ibrahim, lokacin da suka zo suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Wannan shi yayi, amma da suka zo sai ce a'a, ku tambayi wannan babban nasu gunki. Me yasa? Saboda dau'i ta ta'arid, yana so ya nuna musu kwakwalanku baya aiki. Idan da kwakwalanku na aiki, to ai ba ni ya kamata ku lura ba, ni ban kai girman wannan ba. Kuma tun da shi ne babba, ai shi ya kamata ya murƙushe ɗan ƙanana. To ya ga babba na tsaye gingingin, za ku zo kuma ku ce min ni ɗan ƙarami ɗan tsito, ku ce min wai a anta fa'alta hadha bi alihatina afala ta'qilun? Ba ku da hankali ne? Ba ku tunani? Annabi Ibrahim yana son ya motsa kwakwalansu, ya motsa tunaninsu akan to in dai wannan katon banzan gashi gingime me, amma baya iya yin magana, kuma ba zai tabbatar mana cewa waye ba, to me amfanin bauta mishi?
Kaga inda Annabi Ibrahim yake son ya kai su. Ina fata an fahimta. To don haka Allah bai aiko mu annabi bai yi ƙarya ba. Shi yasa zaka ga Allah yana gaya mana a cikin Suratul Tauba: ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku kasance da masu gaskiya. Kenan ƙarya abu ne mai muni, ko ta ina Allah baya son shi. Shi yasa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a iyyakum wal kadhiba, na gargaɗe ku, ku guji ƙarya, ku tsani ƙarya. Wala yazalul abdu yakdhib, bawa ba zai gushe ba yana mai ƙarya, hatta yuktabu inda Allah kadhaban, sai an rubuta mala'ikun sama kaf sai sun cinta sun gane cewa ashe wane maƙaryaci ne. Sannan mutanen ƙasa za su fara gane, kai, ashe wane na da ƙarya, ashe wane na da ƙarya. Manzo Allah kuma a wannan riman yana cewa fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya yana shirya, yana kai mutane ne zuwa mene? Fajirci. Shi kuma fajirci yahdi ila an-nar, fajirci kuma yana shiryatar da mutane zuwa wuta. To ya kamata mu guji wannan. Allah, idan muka koma janibin adalci, kaga nan Alkur'ani yana kira ga muminai su yi adalci ga kansu, ga iyayensu, ga makusantansu. Kenan in har za su iya yi ga wannan, to min babil aula su yi ma dukkan ɗan adam. Sai ka dawo cikin Suratul Ma'ida inda za mu koma, za ka ji Allah yana gargaɗin ku: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada fa ƙiyayyan lura da cewa wannan ba addinin mu ɗaya ba ya sa mu ce ba za mu yi mishi adalci ba. A'a, i'dilu, ku yi masa adalci, huwa aqrabu littaqwa. Adalcin da za ku yi ma wanda habba musulmi ba a lokacin nan shine addini, shine ibadan da Allah yake buƙata. Kaga nan kuma fa, to ballantana ga ɗan uwanka musulmi. Ina fata mun fahimta. Kaga kenan ballantana ga ɗan uwanka musulmi. Shi yasa malaman mufassiru suke cewa wannan ayar Allah yana shaddadawa tsakanin mutum biyu, alƙali da lawyers. Da yawa mutane wani lokaci abin da ke kawo masana'ar lauya kyama da ƙyanƙyani da tsana irin shi, saboda kawai ya shahara ne lauya zai iya ɗaukan ƙarya ya mai da shi gaskiya. Kuma shi yana jin cewa ana mishi wannan kirarin, yana ganin cewa eh, ya zama haka, wanda kuma ɓata sana'a ne. Ba haka ba ne. Lauya Musulunci bai ƙi shi ba, ya yarda da shi, domin Musulunci ya yi umarni a zo da shi ya rinka rubutu tsakanin al'umma guda biyu. A kira wanda ya karanta commercial law ya zo, in za a yi bashi tsakanin mutum biyu, to a ya rubuta, domin harkar kasuwanci ne, ya fi kowannen su sanin ka'idojin shi. Musulunci ya girmama sana'atul law. Sannan kuma menene? Musulunci ya yarda ga wanda ya kasance mai rauni ne, a samu wanda ya kasance mai kaifin hankali ya taimaka mar kada ya fada kuskure, ya zamo watan ya zamo dahiya, ya fada kuskure, ya zamo shine aka cutar. Musulunci ya yarda da wannan, amma ba Musulunci ne ya mai da sana'atin law ya zama na a riƙe ta akan wani fitar da mai laifi wanda ya kamata a hukunta shi, ya dage ba ji ba gani ya fitar da shi, kuma ya je ya ci gaba da yaɗa barna. Sai ya zama sana'an law, aikin law, karatun law ya zama sana'a ne na barazana wanda yake kawo yawan barnace-barnace da zub da jini a doron ƙasa. To amma wannan ba muna nufin cewa dukkan lawyers haka suke ba. A'a, mafi yawancinsu ma mu a kyautata zatonmu ba haka suke ba, amma mutane na musu wannan kallon. Ya kamata lauyoyi su gyara, su nuna ma al'umman ƙasanmu cewa aikin lauya ba kare mai laifi ba ne, ba goyon bayan barna ba ne da saɓon Allah, ba goyon bayan rugurguza tattalin arzikin ƙasa ba ne, ba goyon bayan kidnappers ba ne da 'yan ta'adda, a kama su ku je ku fito da su, kuma gobe ya koma a ƙara kama shi ya ce ai na kaza kenan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ƙalubale ce mai girma, tsoratarwa ne babba akan waɗannan bayin Allah da kuma shauran al'umma 'yan adam duk inda su. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi adalci, mu tsai da shaida na gaskiya.
Allah yana gaya mana walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. In yakun ghaniyan, ghaniyan nan sai ya zama mansubu ne ala khabari kan, bi ma'ana in yakun ar-rajulu ghaniyan aw faqiran. Imam al-Akhfash al-Awsat yana cewa au anan bi ma'ana wawun take da shi, watan in yakun ghaniyan wa faqiran, ko da wanda za ku yi masa shaidan nan idan mawadaci ne, to kada ya sa wadatan nan nasa ya sa ka je ka faɗa abubuwa na ƙarya don ka kare shi. Kenan ya kai lauya, ya kai alƙali, ka ji tsoron Allah, kada ya zamana a baka kuɗi ka zo ka kare mai laifi dan wani tenkacen ababen duniya. Alƙur'ani ya haramta, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan, ya mummunan addu'a ga wanda yi wannan. Ya kamata alƙali, ya kamata lauya, ya kamata kuma mu ma al'ummar musulmi da ma wanda ba musulmi ba su san wannan Alƙur'ani na magana da ɗan adam ne gaba ɗaya. In yakun ganiyan aw faqiran, ko ka ce a'a, ai na lura saboda talaka ne shi yasa na shiga mishi na daddage in kare shi, ya bani tausayi ne. Tausayin ka yasa ka hana a tsaye mishi da adalci, a tsaye mishi da hukunci wanda zai zamo wani in ya ga irin shi ba zai sa yayi ba. Ko alƙali ya lura da wannan, duka musulunci bai yarda da wannan ba. Idan ka karanta a riwaya a ƙira'an in yakun ghaniyan aw faqiran, Allah Abdullahi ibn Mas'ud shi kuma ya karanta in yakun ghaniyun aw faqirun, kenan kana anan ta zamo tamma ba naqisa ba. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima, Allah shine yafi cancanta fiye kai adalci kai shaida ta ƙwarai fiye da waɗannan mawadacin ko kuma wanne wannan mata talaka. Ubay bin Ka'ab, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce manzo Allah ya karantar da ni ne in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihim. Kenan idan waɗannan wanda za mu yi shaida a kansu, kada kuɗinsu ko dukiyansu ko wani matsayinsu ya sanya mu mu zo mu kare su da ƙarya, ko kuma a'a talaucin tausayi, jin tausayin shi ya sa mu kare shi a ƙarya, mu hana shari'a ya hukunci a kan shi. Da kuma wane da ku ayyuhal mukhatabun, dukkan al'umman da suke al'umman sayyidina Rasulullah. Idan kuma muka ɗauko ayan Ma'ida, za mu ga dukkan mutane ake magana a kansu, domin Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, shan'anu qaumin ala Hafs, shana'anu qaumin ala inda Imamu Shu'ba. Na fata mun fahimta. Fallahu aula bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Allah ce kada ku bi san zuciya da san rai, shine saboda me? Mukhafata Allah ta'dilu bainan nas. Kada ku bi san rai da neman kuɗi da me za a ba ku da tarkacen duniya da neman muƙami, ko dan an turo maka da wani abu, ko kana neman a maka promotion, ko ka zamo kaza, ka zamo kadi, ko ka zamo kaza. Allah ta'dilu, makhafata Allah ta'dilu bainan nas, ya zama da ba za ku yi ma al'umma adalci ba, ko da musulmi ne ko ba musulmi ba. Wannan kalmar adala zai zamo, ko kuma ya zama min al'udul, mahafata an ta'dilu alaihim. Shine mene? Shine mai waccan karahata Allah ta'dilu, wannan mukhafata an ta'dilu alaihim, wata shine dan kada ku bi san zuciyarku, dan kada ku yi kiyin musu adalci. Shi fi'ilin an ta'dilu idan ya zo da wancan mahakarahata Allah ta'dilu, karahata Allah ta'dilu bainan nas, bi ma'ana saboda kan ku yi kitsayi musu da adalci. Wannan ko muhabata an ta'dilu, tsoron kada ku ƙiyin aikin gaba ɗaya. Duka Allah ya hana. Me yasa? Saboda ɗan adam ba zai iya rayuwa babu doka ba. Ɗan adam ba zai iya rayuwa babu doka ba. Idan aka bar ɗan adam babu doka, to zubar da jini ne tun daga bullowar alfijir har faɗawan rana, aikin ɗan adam ne. Domin menene? Bai ka ji mala'iku ma complain ɗin da suka yi akan shi ba? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Ka gani? Me yasa? Sun ce mabarnaci ne fa ɗan adam. Aikin shi zub da jini, ya za a yi kasa shi Ubangiji ya zama khalifanka? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu da muke aikin mu tasbihi, ba saɓan ba komi, ba ma ganin komi sai jalalanka da buwayanka. Da yake Allah ya san meye dan adam, meye mala'ika. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ni na san abin da ba ku sani ba. Saboda ɗan adam yana da wasu irin mukawwinat wanda Allah ya ɗora masa sinadarin da zai iya ɗaukar risalar duniya. Ɗan adam ko baya iyawa, dutse baya iyawa, duk wani halitta Allah. To baka ga duwatsu ba? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da za mu saukar da alqur'ani akan dutse a ce ɗauki wahayin alqur'ani, raga-raga zai yi. To zo kaga ɗan adam. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Dutse ya kasa ɗaukar amanar Allah, jin ƙasa, sama, komi ya kasa, amma wa hamalaha al-insan, wannan ɗan tsitan mutum ɗin da kuke gani, shi yana zuwa ya ɗauka gaba ɗaya. Alƙur'ani ya ce innahu kana zaluman jahula. Ka ma dai ɗan adam ɗin nan shi mai yawan ga shishigi, ga kaɗifiri, ga in ya samu waje kuma ya fi kowa zalunci, sannan ga yawan jahilci. Haka shi sa ɗan kalmatul insan, ka lura da kyau a ƙur'ani, duk inda ka kalman al'insan za ka ga Allah yana zargin jinsin ɗan adam, ba wai a afrad na ɗan adam. Saboda me? Ɗan adam akwai ja, ba wanda halittar da ke iya saba ma Allah irin ɗan adam, babu shi. Bali kan bijira ma ya cika ya tumbatsa ya ce shi ma Allah ne. Ha, gayi nan Fir'auna me ya ce ma Annabi Musa? Wa ma rabbul alamin. Ba ma fa wa man ba. Da ya ce wa man sai ka ce ya ce wane ne rabbul alamin. Wa ma ya ce zagi ne, zagin rabbul alamin ne, saboda mali ghairil aqil. Wa ma rabbul alamin. Sannan kuma da ya ga ya cika ya tumbatsa ya ce kai ana rabbukumul a'la, ni ne ma shi din gaba ɗaya. To in ba ɗan adam ba, ba mai iya ma Allah wannan tasgara, ba wanda yake iya wannan. Ina fatan an fahimta. To mu kula da uslubin Qur'an. Qur'ani ya kulla mu'amala, ya gina hadarat, ya gina thaqafat. Kada ya zamana kawai ka ɗauki alqur'ani irin yadda wasu masu tasgaro suke neman su mai mana, daga cikinsu wanda suke ganin alƙur'anin nan fa ya kamata mu ije shi ne kawai a masallaci mu karanta, amma in mun fita mai shargallan mu. Mu addinin mu ba addini Katoliki ba ne. Addinin Musulunci, alƙur'ani da sunna, addini ne da suka zo su sanya ma ɗan adam sa'ada. Ko bi gaddin nazri an dini wal irq wal lawn wal duk wani abu, ba tare da lura da addinin shi, bangarancin shi, fatan shi ba mai. A'a, sun zo ne duk inda ɗan adam yake su fitar da shi daga kunci, su fesa shi a cikin mene, abin da zai zama mishi yaluwa da sa'ada. Don haka addini bai zo mana da irin wancan ba. Don haka Allah yake gaya mana fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Talu ai kamar mene, lawaitu fulanan idza dafa'tu anhu. Wata kada ku jibinta makau irin waɗannan shahadan da ba zai zamo gaskiya ba, ba zai zamo yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba. Aw tu'ridu, ko kuma a'a gashi ɗin irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce kiri-kiri ku bijire ku ƙi. Domin me? Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ku sani duk abin da kuke aikatawa. Allah kana Allah wa inna Allah kana bima ta'malun. Subhanallah, cikin abin ban sha'awa na uslubin Qur'an da yazo zai khatama wannan sai yazo da jumla madawiyya mudari'a. Watan abin da kuke aikatawa da can da shekarun baya da yanzu da abin da za ku aikata nan gaba ma, kana Allahu bima ta'maluna khabira. Duka Allah ya sani za ku yi, kuna yi nan gaba, kun ga kun yi duka. Allah ya kasance ya san wannan, saboda wallahu khalaqakum wama ta'malun. Da ku da ayyukanku duka Allah ya halitta. To Allah kai mana gafara, Allah ya ba mu ikon tsaye da adalci. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله
بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara kira ya ayyuhal mu'minun. Idan muka lura da uslubin Qur'an a wajen malaman balaga, idan aka ce ya harfin nida, idan almunada ya zamo an yi masa irin wannan kiran ya ɗau alif da lam, to yana nuna wannan munadan gashi an sifanta shi wani babban mutum. Watan Allah yana girmama mu'minai, al'ummar sayyidina Rasulullah. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, aminu billahi, ku ƙara yin imani da Allah. Alƙur'ani wani lokaci zai zo maka kana mumini sai ya ce maka amin, ba din yana nufin baka yi imani ba. Misali, za ka samu wannan a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Wanda ya zama satahiyyu ne, bai fahimci uslubin Qur'ani ba da asrarul balagha, sai ya zo ya ce ga annabin ma an ce mu ittaqillah. Su ma kansu mutane Allah yana cewa wattaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini. An ce ma mutane su ji tsoron Allah, sannan ga annabi ma an ce ma ji tsoron Allah. Kila wani tunanin banza sai ya ce mishi to annabi baya jin tsoron Allah ne yasa Allah ya ce mishi haka? La, wannan an ce mishi ittaqillaha, amma wannan amr ne kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-majazi, wal murad minhu idawim ala taqwa, tabbata akan tsoron Allah da kake ya Rasulullah. To shi ma haka wannan khitab din ga mu'minai, aminu bi ma'ana uthbutu ala al-iman alladhi la yataza'za, ku tabbata akan imanin nan da kuke yi da Allah da Annabi Muhammad, ku yi riko da Alƙur'ani da sunan sayyiduna Rasulullah. Shine abin da Allah yake nufi can, girmama Annabi Muhammad akai. Ittaqillah, manzon Allah shine imamul atqiya, bal shine ya buɗe babu taqwa, domin shine atqan nasi, atqan nasi bi rabbil alamin. Manzon Allah yakan ce ana akhshakum lillahi wa atqakum, nafi kowa tsoron Allah, nafi kowa jin tsoron Allah, nafi kowa sanin Allah, domin shi ya zo mana da hanyar gane Allah. Ina fata mun fahimta. To kenan ka ganin Alqur'ani da ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, bi ma'ana uthbutu alal iman allati la yataza'za, ku tabbata akan imani wanda bai rawa ko kaɗan da Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Aminu billahi, ku ƙara imani da Allah, wa aminu billahi wa rasulihi, ku ƙara imani da Allah da manzansa shine sayyiduna Rasulullah. Kenan kaman Alƙur'ani yana ce mana ku jaddada imanu, ku jaddada imanu. Yanzu ba Annabi Muhammad, to menene? Annabi Muhammad ya bar mana Alƙur'aninsa. Alƙur'ani na ƙara gaya maka aminu billahi wa rasulihi, ka ƙara imani da Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Wal kitabin ladhi nazzala, wal kitab, alkitab nan alif da lam lil ahad, wata yana nufi da wane ne? Alƙur'anin nan da na ce maka. Kenan kai ima kai riko da Allah da Annabi Muhammad, wal kitabin ladhi nazzala, da Ƙur'anin nan da ya saukar. Alƙur'ani wani lokaci idan ya zo yana ta'abiri sai ya ce maka nazzala, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Wani lokaci kuma sai ka ji inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah, kaga anzala, kaga nazzala. To me mal farqu bainal fi'lain? Me bambancin tsakanin biyun nan? Bambanci tsakanin guda biyun, idan Alqur'ani ya zo ya ce maka anzala, bi ma'ana ana baka labarin an saukar da Alqur'ani ne jumlatan ila sama'il duniya, bi ma'ana tun daga wajen Ubangiji ta Ƙur'ani ya zo mataki-mataki, ana maganar saukan shi ne, sai a ta'abiri da anzala. Shi yasa Alƙur'ani sai ya gaya maka suratul Isra, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Shi tun daga sama, tun daga rabbul izza ya da gaskiyan shi yake zuwa sama'i ɗaya duniya. Sannan wa bil haqqi nazal, shi kuma menene nazzala? Shi kuma menene? Bi ma'ana nazala, nazzala munajjaman, Watan based on abubuwan da ke faruwa sai ya dinga sauka. Shine tsawon wannan shekara 23. Shine in ya ce maka nazzala, yana nufin watan yana sauka, abu kaza ya faru hukunci ya zo, abu kaza ya faru hukunci ya zo. Amma in ana magana saukar shi gaba ɗaya jumlatan, da anzala ake magana. Shi yasa zaka ji inna anzalnahu fi lailatul qadr, baka ji an ce inna nazzalnahu ba, ba wannan kira'a. Saboda me? Ana maganar saukan alqur'ani ne jumlatan a dunkule. Ina fata an fahimta. To aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala. Ku yi imani da Allah da Annabi Muhammad da littafin nan alƙur'ani ake magana, wanda ya sauka tsawon shekaru 23, wanda ya zamo furqan, saboda ya bambance ƙarya da gaskiya. Wa akhrajan nasu min adh-dhulumati ila nur, ya fitar da mutane daga duhu ya kai su zuwa ga hasken imani. Allah wa aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Wal kitab a nan kuma ana magana alkitab jinsu ne, jins ake wannan. Alif da lam a nan ya dilala ne alal jins, watan littafan da aka saukar a baya sai aka jingina mishi wannan. Kenan mu kamar yadda alqur'ani yake gaya mana, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dole ne mumini sai ya imani da annabi. Inda kai imani da annabi Muhammad, sai ka yi imani da annabawan da suka gabata da littafan su gaba ɗaya. Amma a yanzu da wani zai zo ce mana ga littafin waɗannan annabawan, sai mu tsaya mu ga to me alƙur'ani ya gaya mana. Idan irin Injila ne, tsohon alƙawari da sabo, Old Testament da New Testament, sai mu ce alƙur'ani ya ce mana yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, sun caccanza. Caccanzawan shi ya sance mishi wannan tsarkin da Allah ya bashi. Ina fata an fahimta. Kenan aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Haka nan da littafin da kaga da aka zo ta'abiri akan Injila da Attaura da Zabura, sai aka ce anzala, saboda su ba a yi musu, ba su zamo munajjaman ba. Su kai tsaye kawai aka zo da shi, ga littafin nan, hukuncin ku ku ɗauka ku duba ku yi. Amma ka haɗa da na Annabi Muhammad, sai da aka kai aka zo da shi tun daga Baitul Izzi, aka zawo aka ɗauko aka zo da shi mataki mataki, sannan aka ije shi a sama'in duniya. Based on abin da kuka yi, sannan a ce to aya ɗaya sauka, aya kaza sauka, aya kaza sauka. Dan wani girma da ɗaukaka irin na Alƙur'ani, sai gashi a shekara 23. Manzo Allah na ɗan shekara 40 ya bar duniya ɗan shekara 63. Shekara 33, 23 ɗin nan duka yana sauka ne, sauka na girma da ɗaukaka irin na Alƙur'ani. Allah ka samu zama masana Alƙur'ani, alfarman Annabi Muhammad. Allah yana gaya mana aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Allah ce to ku sani fa, kun ga na kira ku ku yi imani da Allah da manzon Allah, sannan na kira ku ku yi imani da ku gaskata annabawan da suka gabata kafin a canza musu littafi. To fa duk wanda ya ki, wa man yakfur billahi, duk wanda ya ki ya kafirce ma Allah, kun ga can an ce aminu billah, nan kuma an ce wa man yakfur billah wa mala'ikatihi, mala'ikun Allah, wa rusulihi, da annabawan Allah, wal yawmil akhir, ya butulce ma ranar alkiyama. To duk wanda ya wannan faqad dalla dalalan ba'ida, wannan ya sauka a hanya gaba ɗaya, kuma ya nesanta nisa mai nisan gaske wanda dawowan shi ba zai yi ba. Ina fatan mun fahimta. A wannan idan muka ɗauka muka tsaya, sai mu ce a wannan jimla da na bayanta akwai nau'i ta mufaraka. Can an ce mu yi nan, sannan an gaya mana sakamakon kuma wanda ya irin wannan, sannan sai ya zama na salbi a irin wannan. Kaga wannan yana nuna mana tsoratarwa mai girma akan duk abin da Allah ya sau da aiko Annabi Muhammad da shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, in dai manzon Allah ya zo da shi, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ka karungume shi kawai, kai imani da shi, ka bauta ma Allah. Wanda ka gane shi kenan, wanda baka gane ba ka bau ka fawwala ma Allah lamari. Daman Alqur'ani ya gaya mana wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad.
Ya kamata mu yi riƙo. Allah yana nuna mana a wannan aya tsantsenin wata riƙo da addinin Allah ba ji ba. In kuka lura a nan, za ku ga kamar rukunan imani kusan duka an faɗe su: imani da Allah, da annabawa, sannan da manzanni, sannan ga ranar lahira. Ƙaddara ne kawai ba a faɗe shi ba, khairihi wa sharrihi, amma duk waɗancan sun haɗu a nan. To ya kamata mu ƙara jaddada imaninmu da ruku. Sannan idan ka lura, can an ce aminu billahi wa rasulihi, sai aka faɗi kitab. Nan kuma da aka zo nan aka ce wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, da aka faɗi rusul sai aka faɗi kutub. Kaga an samu al-tajanus, akwai babban munasaba, mutajanisa jiddan. Can an faɗi wannan mufrad, nan an faɗi shi mufrad. An faɗi annabi, sai aka faɗi alƙur'ani. An faɗi annabawa, sai aka faɗi jumlar littattafai. Yana daga cikin jamalul uslubil qur'ani. Na fata mun fahimta. To Allah ya sa mun dace, Allah ya datar da mu. Allah ya ce mana wa yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, duk wanda ya kafirce da Allah da annabawansa da ran da mala'iku da ranar lahira, to wannan faqad dhalla dhalalan ba'ida, haqiqa ya bata bata mummuna. Allah ya tsare mu.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا، لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wanda ya bar Allah da manzon Allah da hanyar annabawan Allah da imani da mala'ika da ranar lahira ya ɓata ɓata mai muni. Allah ya ce bari in kissanta muku wasu mutane gayi nan. Innal ladina amanu, ku ji, ku ɗau izina daga kan waɗanda suka yi imani, thumma kafaru, sannan suka kafirce, thumma amanu, sannan suka dawo suka ƙara imani, thumma kafaru, sannan suka kafirce, thumma zdadu kufra, sannan suka ƙara nutsa cikin kafirci. Allah ce kaga masu irin waɗannan, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance ma zai musu gafara ba ne, wala liyahdiyahum sabila, ballantana ma ya shiryatar da su hanyar neman gafara. Wannan malamai sun yi saɓani akan shi, malamai magabata. Wasu sun ce wannan akan Yahudu ne, saboda me? Sun amanu, sun yi imani da Musa, sun kafaru, sannan suka kafirce da Uzairu, sun amanu, suka ƙara imani ɗaya da Uzairu, sun kafaru, sannan suka kafirce da wane? Isa. Sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara wani mummunan kafirci da sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine mafi muni, wanda ya kafirce da waɗannan ababen. Shi yasa zaka ji Allah da ya tashi tunda suka ƙare da sai na Rasulullah, Allah shi ma sai ya wuju da su, ya hole da banza, ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ba mai bai ma yi shirya ma yin musu gafara ba, kuma bai ma shirya shi haska musu ma inda za su yi imanin ba. Bi ma'ana makamashin wuta ne kawai Allah zai yi da su. Allah sai ya musu narko saboda me? Bijire ma Allah da manzon Allah, bijire ma Allah da dokokin Allah. To duk yadda mutum yake, kar ka yarda imani ya sance maka ka faɗa hanya irin waɗannan. Wannan sun faɗa fushin Allah, kuma fushin Allah ya tabbata a kansu. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wannan ana magana da munafukai. Idan suka zo wajen sayyidina Rasulullahi su ce amanna,